Ƙungiyar Peace Corps reshen jihar Kebbi ta karrama kwamishinan ma'aikatan kuɗi ta jihar, Alhaji Abubakar Muhammad, da lambar yabo ta Award of Excellence saboda rawar da yake takawa a wajen ci gaban jihar. A yayin bikin bayar da lambar yabon da aka gudanar a birnin Kebbi, shugaban ƙungiyar Peace Corps reshen jihar Kebbi, Abubakar Jibril Abubakar, ya bayyana cewa sun yanke shawarar karrama kwamishinan ne bisa irin goyon bayan da yake bayarwa a harkokin ci gaban al'umma da kuma jajircewa wajen ganin an samu ingantacciyar ma'aikata da tsare-tsaren tattalin arziki a jihar. Abubakar Jibril ya ƙara da cewa, "Mun lura da irin ƙoƙarin da Alhaji Abubakar Muhammad ke yi wajen tallafawa shirin ci gaban jihar Kebbi, musamman ta fuskar aiwatar da manufofin gwamnati da suka shafi tattalin arziki da jin daɗin al'umma. Wannan lambar yabo wata hanya ce ta nuna godiya da ƙarfafa masa gwiwa."
Shin su waye ya kamata mu gani waɗanda lalle lalle tsakani da Allah suke tafiya ba tare da an samu wata matsala ba? Ni dai na san da cewa ni ina dai ganin ka, kuma ina ganin hoton ka, ina ganin gabatar da kake yi, sannan kuma ina ganin magoya baya wayanda suke baya gare ka, sannan muna ganin postotinka da wasu abubuwa bisa hanya da irin abubuwa ke tafiya. Yana cikin abin da an makasudin da abin da ya sani tara ainihin mutane na. Yanzu wasu mu ma suna aji kam, wasu mu ma suna can Zuru su dawo ba. To sai yanzu ana cikin haka, saboda lokacin da muka to baka nan kai ta zuwa ƙasashen waje, sai muka ce to wani ever an ka samu ɗan lokaci don mu sallaci aiki na da yawa, ya samu ce za mu zo mu gabatar da ainihin abin da muka rubuta, saboda mi ci gaban da muke gani kwamishina na yi ga matasa da kuma ci gaba da muke gani da kuma da ake bayani.
A nasa jawabin, kwamishinan ma'aikatan kuɗi Alhaji Abubakar Muhammad ya nuna godiyarsa bisa wannan karramawa, yana mai cewa hakan zai ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da aiki tuƙuru don ganin ci gaban jihar Kebbi. "Na ɗauki wannan karramawa a matsayin abin alfahari kuma ƙarin nauyi da zai ƙara mini ƙwazo a aikina. Na ƙudiri aniyar ci gaba da sadaukar da kaina domin ganin an cimma burin da gwamnatin jihar ta sa a gaba," in ji shi.
Ita rayuwa koyaushe mutum ya roƙi Allah ya kawo mai mai son shi. To Allah ya kawo muna wanda ka son mu, kuma muna son abin mu. Don hakan ga abin da Hausawa ka cewa mutu ka raba takalmin kaza.
Bikin ya samu halartar manyan baƙi da dama daga cikin gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu, inda suka nuna goyon bayansu ga irin wannan gagarumin karramawa da kuma yabawa namijin ƙoƙarin da ake yi don ganin ci gaban jihar Kebbi. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Aisha Ɗantoro, IMS TV, daga jihar Kebbin, Najeriya.
Duniya juyi juyi, aiko ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallantal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da kan raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.